Da 86.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 16 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1445, wadda ta yi daidai da 3 ga watan 8, shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 186 a cikin karatunmu na Umdatul Ahkam na Alhafiz Abdulghani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi Al-Jamma'ili rahmatullahi alaihi.
Amin.
Yau za mu tashi a abwabul wasaya, a wata nushar babul wasaya, a wata nushar kitabul wasaya. Amma dai ya sa shi a cikin kitabul buyu ne. Alwasaya jam'i ne na wasiya, jam'i ne na wasiya. Ita wasiya kalma ce ta Larabci, duk da yake ta shiga cikin Hausa. Tana zuwa da ma'anar sadarwa. An ce ma wasiya wasiya saboda tana sadar da abin da mutum yake da shi a nan rayuwa ta duniya ya zuwa ga abin da zai zamanto bayan mutuwarsa, kamar ya sadar da amfanin da dukiyar da ya samu a nan duniya ta zamanto ta zarce har bayan mutuwarsa ma ta yi masa amfani. Shine ma'anar wasiya da wannan ma'ana. Amma tana zuwa da ma'anar umarni da wani abu da ya wajaba, wato a himmatu akan a yi shi, ko kuma hani da wani abu da ya wajaba a himmatu akan barinsa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su, muka ba su littafi gabaninku da kuma ya zuwa gare ku, kan ku ji tsoron Allah. Sai dai wannan yana zuwa da muta'addi ce, wasa yuwassi, wannan kuwa wasa ne bi takhfif, lazimi ne. Haka zalika kamar watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, ai suka yi ma juna wasiya, ma'ana suka yi ma juna umarni da ya wajaba a mai da hankali a kansa. To ma'anar abin da yasa ta ɗauki wannan ma'ana, saboda tana sadar da umarnin da mutum zai yi yayin da ya zo gab da mutuwa akan wato a riƙe shi da kyau, a riƙe shi da gaske. A shari'a kuwa abin da ake nufi da wasiya, kamar yadda Ibn Hajar ya arrafa ta, shine ahdun khas mudafun ila ma ba'da al-maut, shine keɓantaccen alkawari da ake danganta shi zuwa ga abin da ya zuwa ga bayan mutuwa. Zai iya zamantowa ta fuskar tabarru'i, kuma zai iya zamantowa ba ta fuskar tabarru'i ba, zai iya zamantowa ta fuskar wato yin alheri, zai iya zamantowa ba ta wannan fuska ba. Kuma nan wannan ta'arifin ya fi bisa waɗanda suka yi ta'arifinsa da cewa wato a wanda suka yi ta'arifinsa kamar yadda masu almausu'a suka yi ta'arifinsa da cewar shine tamlikun mudafun ila ma ba'da al-mauti ala sabili bi tariqi tabarru, mallakarwa da ake dan ka mallakar da abu, amma ka mallakar da shi a idan ka gwama shi da bayan mutuwarka, wato abinda ka mallaka ma wani ya mallake shi bayan mutuwa ta fuskar yin alheri, ta fuskar tabarru'i, ba ta fuskar wajabci ba. To wannan kaga ya fitar da Abinda baka mallakar da shi ba. Yanzu kamar mutum ya sanya wani wanda zai rinka kula da 'ya'yansa bayan mutuwarsa, ya ce na sa wani shine wasiyi na, shine waliyin 'ya'yana. Kaga ba wani abu ka mallaka masa ba, ba wata kyauta ka bashi ba, bal nauyi ne ka ɗora masa. To shi yasa ta'arifin Ibn Hajar da ya ce a wato ahadun khas mudafun ila ma ba'da al-maut, wato alkawari, keɓantaccen alkawari da za a danganta shi ya zuwa ga bayan mutuwa. To kaga wannan hatta umarnin da za ka yi kan wani wanda zai zamanto shine waliyin iyalanka ko waliyin 'ya'yanka bayan mutuwarka zai shiga, waliyin 'ya'yanka kai bayan mutuwarka zai shiga ciki. To wannan dangane da ta'arifin kenan. Ibnu Daqiq al-Eid mai wanda muke karanta sharhin sa na wannan littafin Al-I'lam bi Fawaid Umdat al-Ahkam ya ce tafwidun khas bima ba'da al-maut. Shi ma kamar na Ibnu Hajar ne, tafwidun khas bima ba'da al-maut, wato fawwalar da al'amari keɓantaccen nau'i daban, wato wani nau'i na fawwala al'amari da yake ɓanta, wato da ake yin sa ya tabbata bayan mutuwa, ya tabbata bayan mutuwa. Saboda kaga kyauta da mutum ya danganta ta zuwa ga bayan mutuwa ta shiga ciki. Naɗi da aka yi, in ka naɗa wani amma da sharaɗin cewa bayan mutuwarka wannan naɗin zai tabbata, shi ma ya shiga ciki. To shi ma wannan tarifin kamar na Ibn Hajar ne. Na'am, ya ambaci hadisai guda uku a wannan babi. Wannan babi hadisai ne, hadisai guda uku. Sai mu gani ko Allah zai sa mu kammala su a wannan darasin. Amin. Da Allah akwai yawa abun ba ɗauko mu yawa. Na gode.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الوصايا. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده. زاد مسلم: قال ابن عمر: ما مرت علي ليلة منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ذلك إلا وعندي وصيتي.
Na'am. Yace an Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun inda. Wato babu haƙƙin, wato wani musulmi, wani mutum musulmi ba shi da haƙƙin ya kwana dare biyu babu, wato wani musulmi, wani mutum musulmi da yake da wani abu wanda zai yi wasiya a kansa, to ba shi da haƙƙin ya kwana kwana biyu face wasiyarsa tana rubutatta a wajensa. Face wasiyarsa tana rubutatta a wajensa. Wato duk musulmin da yake da wani abu da zai yi wasiya da shi, to ba shi da haƙƙin ya kwana kwana biyu bai rubuta wasiyarsa ba ya ajiye ta a wajensa. Shine ma'anar hadisin. Wannan shine ma'anarsa. A riwayar Muslim ya ƙara da cewa ma marrat alayya laylatun منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalik. Wato wani dare bai wuce da ni ba tun da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a na ji shi ya faɗi wannan, illa wa indi wasiyati, face wasiyata tana tare da ni. To babu wani dare da ya wuce face ina da wasiyata tana nan rubutatta tare da ni tun da na ji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi kamar yadda yake sharaɗin al-musannif muttafaqun alaihi, daga hadisin Nafi' an Abdullahi Ibn Umar. Haka zalika daga hadisin Salim daga Abdullahi bin Umar. Sai dai riwayar Salim a cikin Muslim take.
Riwayar Nafi' ko tana cikin Bukhari da Muslim. Ita riwayar Nafi' a wannan shine lafazinta kamar yadda take, yabitu lailataini, haka take riwayar Malik an-Nafi'. Malik ya rawaito hadisin a cikin Al-Muwatta, kuma al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin ta hanyarsa, ta hanyar Malik ya ruwaito hadisin. Haka zalika sauran bujiman masu riwaya daga Nafi' su ne Ubaidullah Ibn Umar da Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, duk sun ruwaito hadisin, hadisin su yana cikin Muslim. Sai dai shi Ayyub cewa ya bitu lailatan aw lailataini, ya kwana, wato ya kwana ɗaya ko biyu, haka ya ce ya kwana ɗaya ko biyu. Shi kuwa Ubaidullah a hadisinsa shi cewa ya bitu lailatai kamar yadda Maliku rahmatullahi alaihi ya ce. Amma a hadisin Salim wanda Zuhri ya ruwaito daga shi Salim daga Abdullahi bin Umar babansa, sai ce ya bitu thalatha layali, ya kwana uku face wasiyarsa tana rubuce. Wannan ya ɗaya daga cikin hadisan da aka samu saɓani tsakanin Nafi' da Salim. Sai dai saɓani ne ba wani saɓanin wanda yake na saɓanin hukunci ba, tunda maksudi musamman riwayar Ayyub da ta ce lailatan aw lailatain, ana nufin wato zamani ne komai karantarsa. Bai kamata ba wato ya zauna ko da komai ƙanƙancin zamani face ya rubuta wasiyarsa tare da shi. Amma riwayar kwana uku wato shine aqsa, mafi matuƙar yanda ya kamata a ce ta kai, a ce kada dai ya kuskure ya kwana uku face ya rubuta wasiya. To wannan magana ta farko kenan dangane da isnadin hadisin. A cikin wannan hadisi akwai dalili akan kwadaitarwa da zaburarwa akan a yi wasiya ga duk wanda yake da wani abu da zai yi wasiya da shi. Amma wanda yake da haƙƙi na dukiya a kansa, ko kuma yana da dukiyar akwai haƙƙoƙi a kansa, kuma lokaci na rayuwarsa bai isa da zai zartar da waɗannan haƙƙoƙin ba da kansa ko ta hanyar ya wakilta wani ya yi masa wannan, to wannan wasiyar wajiba ce muta'ayyana. Kamar mutum yana da basussuka da suke kansa, ko yana da amanoni ajiye-ajiye da aka bashi, ko akwai haƙƙoƙi da suke kansa, kamar akwai zakka da bai fitar da ita ba, ko akwai kafara da bai yi ba, irin haƙƙoƙi waɗanda suke kansa kuma yana jin tsoron mutuwa bai yi su ba, to wannan yin wasiya akan wannan wajibi ne a kansa, wajibi ne a kansa. Hatta wajen waɗanda suke cewa ita kanta wasiya wato hukuncinta mandubiya ce, wato mustahabbi ne, amma takan zamanto wajiba. Tana zamanto wajiba idan ta rataya da haƙƙi wanda yake idan baka yi wasiya ɗin ba zai zamanto yana kanka. To shi yasa kun ga an ruwaito cewar Abdullahi bin Umar wato da ya zo rasuwa bai bar wata wasiya ba, amma kuma gashi a nan hadisin an ce babu, baya kwana ɗaya face wasiyarsa tana rubuce. Amma kuma kaga ga riwaya ta zo wadda Ibn al-Munzir ya ruwaito ta bi isnadin sahih, Ibn Hajar ya kawo ta, yake cewa aka ruwaito aka ce ma Ibn Umar a rashin lafiyarsa na ajali, ala Tusi, ba za ka yi wasiya ba? Ƙali ya ce amma mali, dukiyata, fallahu ya'lamu ma kuntu asna'u fi, Allah ya san abin da nake yi da wannan dukiya.
Wa amma raba'i, amma filaye na, ƙasata, wato gonakina da gidajena, fala uhibbu an yusharika waladi fiha ahad, bana son wani ya tarayya da 'ya'yana a ciki. Saboda haka kaga wannan zahirinta bai yi wasiya ba, ko ba haka ba? Amma kuma nan gashi ya ce tun da ya ji wannan hadisin dare ɗaya bai wuce ba face yayi. Sun ci karo ko babu cin karo? Eh? A zahiri, kuma dukkaninsu isnadai ne ingantattu. To babu cin karo a ciki, saboda yayin da yake rubuta wasiya, wannan yana rubuta wasiya ne akan abubuwa waɗanda suke zai yi da dukiyarsa. To amma Abdullahi bin Umar ya daga cikin wanda ya ruwaito hadisin idza amsayta fala tantazir as-sabah, idan yamma ta kada ka jira gari ya waye. Saboda haka idan ai in kana rubuta wasiya ne akan abin da kake ganin ba za ka iya yi da kanka ba ko ka wakilta wani ya yi har mutuwa ta zo. Saboda haka in mutuwa ta zo sai ai bayan ka. To saboda haka da wannan hadisin ya zo ya zamanto cewa ya sanya shi kullum a cikin wato tanadin saukar mutuwa yake, duk wani haƙƙi sai kawai ya soke shi, bai bar wani haƙƙi a kansa ba. Shine yake nufi da yake cewa amma dukiyata Allah ya san abin da nake da ita. Wato duk wani haƙƙi sai ya zartar da shi har ya zamanto babu wani haƙƙi na wajibi da zai yi wasiya a kai. Amma farkon jin hadisin yana wasiya ne akan haƙoƙi da suke kansa, domin wannan ba lallai ya zamanto kuma kan cewa in kai wasiya da haƙoƙin sai ya zamanto kuma sun tabbata haka ba. Kamar alal misali ba su suka ne a kanka, sai kai wasiya cewa in ka mutu wane yana binka, wane yana binka, wane yana binka, sai Allah ya buɗa maka, maimakon ka zauna kai ta juya kuɗi ko kai ta morarsu, ka ƙi biyan mutane ba su haƙoƙinsu, sai ka ce to ga wannan ga bashinsa. To in ka ba mutum bashinsa, wannan abin da ka rubuta na wasiya ba dole za ka soke ba, sai ka soke. Ko kuma akwai zakka a kanka baka bayar ba, sai ka ce ga zakka na bayar, zakata na bayar, ba sai ka soke wannan ba. Ko kuma akwai dukiyar maraya a wajenka, sai ka shirya ma marayan yanda zai zamanto ya karɓi dukiyarsa, ko alal misali ya kai shekarun da zai iya juya dukiyarsa, ko ka samu wani wanda zuciyarka ta nutsu da shi zaka bashi amanar dukiyar, ka ɗauka ka bashi, ba shi ma wannan sai ka soke ba. To haka zaka har ya zamanto kan cewa baka da sauran abin da zaka yi wasiya da shi. To saboda haka wasiya yayin da ta zamanto irin haka, idan babu sauran haƙƙi wajibi a kanka, to ba dole ne kai wasiya ba, ba dole ne kai wasiya ba. Saboda idan aka ce dole ne kai wasiya, in aka ce dole ne kai wasiya ko da babu haƙƙi wajibi a kanka, to kenan ka ce da mutum, wato da mutum bayan mutuwarsa idan aka raba dukiyarsa ga magada kawai, masu gadansa kawai, ba a fitar da rabon masu wasiya ba. In aka ce wasiya wajiba ce, yayi laifi ko bai laifi ba? Ya saba ma, in aka ce wajiba ce, ya saba ma Allah. An raba dukiya ga magada, ina na masu wasiya? Kaga in ka ce wajibi ne, wato kenan dole a ware kaso na masu wasiya a cikin dukiyar mutum. Bayan kuma ijma'an malamai sun yi ijma'i, idan mutum ya rasu aka raba dukiyarsa ga magada ga baki ɗaya bai yi laifi ba. Saboda haka wannan dalili ne akan cewar yayin da ya zamanto babu wani haƙƙi a kanka, to yin wasiya bai zamanto wajibi a kanka ba. Yin wasiya bai zamanto wajibi a kanka ba. Saɓanin wato su mutanen az-zahiriya da suka ce, su ne suka ce dole ne a yi ta. To, na'am? Dalilin su al'amr da kuma Qur'ani, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil-walidayni wal aqrabin. Kutiba tana zuwa da ma'anar furiba, an farlanta muku. To.
To amma wannan ayar jumhur sun yi jawabi akan ta da cewa Ibn Abbas ya hikaito kan cewa wannan ayar mansuha, an shafe hukuncinta da ayatul mawarith, yayin da ayar gado, rabon gado ta zo ta shafe hukuncin da ta ce an farlanta muku yin wasiya in dai mutum ya bar wani abu wanda yake na alkhairi. Da kuma wannan hadisin shi ma yana daga ciki. Suka ce ai an ce alhaq, kuma riwaya ta zo ta Ibn Aun an Nafi' an Ibn Umar, wadda ya ce la yahillu limri'in muslimi, la yahillu limri'in muslimin, baya halatta ga wani mutum musulmi. Saboda haka sai suka ce wannan dalili ne tunda an ce la yahillu, ma'ana bai halatta musulmi ya ƙi yin wasiya ba. To wannan riwayar in ta inganta, a wannan riwayar duk da yake Ibn Hajar ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ingancinta, ya yi bayanin ingancinta. Sai dai a cikin hadisin a riwayar Ubaidullah akwai abin da yake nuna kan cewa wannan rashin halaccin ba wai yana nufin abin da yake nuna wato ya aikata haramun ba ne. Tunda a cikin riwayar Ubaidullah Ibn Umar an Nafi an Ibn Umar cewa yi la ma haqqu mri'in muslimin yuridu an yusi bi shay yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Wato ba musulmi, mutum musulmi da yake so yayi wasiya da wani abu, to ba shi da haƙƙin ya kwana biyu face wasiyarsa tana rubuce. Ana rataya wajabci da irada? Abin da yake wajibi za a ce in mutum yana so yayi. Saboda haka irada ta nuna kan cewa akwai zabi. Saboda haka ya nuna cewa haƙƙin nan da kuma rashin halaccin nan da aka ambata ba a zahirin babinsu yake ba. Wannan shine raddi ga zahiriya. To ko kana da hujja zaka ɗan ƙarfafa su ne?
Ya ce arrawi adra bima rawa.
Eh?
Su zahiriya za su hujja a kan malam.
Saboda me?
Abdullahi ɗan Umar aikinsa ina wajibi ne.
Eh. Eh.
Da sai ya zama har ƙarshen.
To ai za su iya hujja da riwayar Muslim, wannan ziyadar ai ta fi shahara, amma ita wannan riwayar da Ibn al-Munzir ya ruwaito, Ibn al-Munzir fa sai ka tafi al-Awsat sannan zaka je ka kwakulo wannan riwayar. Rawahu ibn al-akhrajahu Ibn al-Munzir wa ghayruhu wa sanaduhu sahih.
Arrawi adra bima rawa malam.
To ai shi yayi baya kwana face ya rubuta wasiyarsa. Ya ce wannan riwayar watakila ba su ganta ba. Ibn al-Munzir ya ruwaito ta, ga riwayar take cikin Sahih Muslim bi mutanawalil yad, kowa nan da nan kawai zai karanta ta. Almuhim wannan hujjar da aka yi musu ita ce wato tafi a lizimta, ita ce tafi ƙarfi. Akwai in kuka je a cikin sharhin na Fathul Bari, Ibn Rajab ya ka shi Ibn Hajar ya kawo waɗansu fuskoki waɗanda daga cikinsu hadda fuskar ma'ana wanda ya ambata. To, hukunci na biyu a cikin wannan hadisi akwai ishara da cewa ita wasiya ba a shar'anta ta ba ga wanda ba shi da wani abu da zai yi wasiya da shi, ko wani abu da zai yi wasiya wani abu da zai yi wasicci a cikinsa ko da zai yi wasiya da shi. Babu wani haƙƙi da zai wasicci da shi, alal misali ba shi da 'ya'ya, kuma ba shi da wani dukiya wadda yake zai yi wasiya da ita. Tunda an rataye, saboda me yasa malamai suka yi istinbatin wannan? Saboda cewar salahu shay'un yusi bihi, yana da wani abu da zai yi wasiya da shi. To kaga mafhumin sa wanda ba shi da shi, shi kaga wannan babu zancen haƙƙin yin wasicci.
A cikin wannan hadisin akwai halaccin yin aiki da rubutu ko da ba a yi shaida ba, kamar yadda yake mazhabar Imam Ahmad, saboda zahirin wannan hadisin. Zahirin wannan hadisi. Domin a cikin wannan shine kaulin Muhammad ibn Nasr al-Marwazi daga cikin malaman Hanabila, ya saba ma Imam Ahmad. Haka zalika ya saba ma Imam Malik, domin shi Imam Malik cewa yi ba a aiki da rubutun mutum sai ya yi shaida akan cewa wannan rubutunsa ne. Saboda haka idan mutum ya bar wasiya a rubuce sai aka same ta a cikin tarikarsa, a wajen jumhurin malamai ba za a yi aiki da ita ba sai in an samu wanda ya shaida cewa na shaida cewa, sai an samu shaidu biyu sun shaida cewa wannan rubutunsa ne kuma wannan wasiyarsa ce. Shi yasa idan ma mutum ya karanta wasiyarsa ga mutane ko ga waɗanda yake suke da ruwa da tsaki, idan ya karanta musu cewa wannan wasiyarsa ce, sai ya ce musu ku shaida. In bai ce musu ku shaida ba, kawai suka ji, to ba za su iya ba da shaida akan cewa wasiyarsa ba ce, kuma ba za a karɓe ta ba wajen jumhurin malamai. Amma Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ya ce idan dai ya rubuta ta kuma aka tabbatar da cewa wannan haɗar wannan, in aka samu shaida akan cewa wannan rubutunsa ne, to shikenan.
Kamar yanzu in ya rubuta ya yi signing.
Ya sa hannu, eh, to a wajen jumhurin malamai ko ya yi signing sai ya shaidar, ya ce ku shaida cewa wannan wasiya ta ce. Saboda ana samun nasikh wal mansukh, zai iya cewa ya fasa. Na'am, Marwan. Eh, in suka yi suka ce ku shaida, ya ce musu ku shaida, ko kuma ya ce na shaidar da ku. A cikin email ɗin in ya tura ya ce na shaidar da wane da wane, kuma na tura musu da kwafi ɗin email ɗin nan. Duk wannan turuqul ithbat ne na zamani da suka zo, wannan za ta yi. Ko kuma ya faɗa ya yi ta, ya bar ta a cikin Google Documents ɗinsa. Google Documents, ya ce to wasiyata na shaidar da ku tana cikin Google Documents ɗina, ko na mutu ku ɗauki wayata ko kowace waya ma ku ɗauka ku sanya email address ɗina, ku fitar da Google Documents ɗina, za ku samu wasiya. To wannan wasiya ta ce. In yi wannan ya shaidar, amma sai ya shaidar da mutum biyu. Me yasa mutum biyu? Na'am. Wastashidu shahidaini min rijalikum, tunda matsala ce ta dukiya, duk matsalar dukiya sai an samu shaida biyu, sai an samu shaida biyu. Na'am.
Idan a cikin shaida akwai wanda shi a cikin wasiyar akwai nasa kasan, za a karɓi shaidarsa?
Za a karɓi shaidarsa, za a karɓi shaidarsa.
Bayan ya shaida.
Eh?
Bayan ya yi wasiyar za sa shaida.
Eh.
Ba zai iya canzawa.
Eh mana, faman gashi nan, faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayh. Kutiba alaykum كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين على المحسنين فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه ومن خاف من موس جنفا أو إثما فأصلح بينهم. Daga cikin wannan shine ya baddala, ya ce wannan abin da kai a cikin wasiyar taka akwai zalunci a ciki ko akwai laifi a ciki, sai ka canza shi. To shine faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, wanda bayan ya ji ya canza, fa ithmuhu ala, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa ithmuhu ala alladhina yubaddiluna. Innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna. A cikin wannan hadisi matsala ta huɗu akwai falala bayyananna ga Abdullahi bin Umar.
Saboda wato gaggawarsa wajen aiwatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, da kuma muwazabarsa da wamarsa a kansa. Dama haka yake, ya kasance mai tsananin koyi, biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisin akwai yin shiri domin saukar mutuwa, da kuma mutum ya gaggawar wato yi mata tanadi, saboda bai san yaushe za ta zo ba, bai san yaushe za ta zo ba. Domin a kowace shekara, a kowace shekara ta ɗan adam an samu wanda yake mutuwa. In kana takama kai ɗan shekara 20 ne, an sami 'yan shekara 20 sun mutu. In kana takama kai yanzu nan, kai yanzu ne ka so cin gajiyarka, kai ɗan shekara 30 ne, yanzu ne ka zama magidancinka, an sami 'yan shekara 30 sun mutu. Saboda haka babu wata shekara face wato an samu tari tili na mutane da suke cikin waɗannan shekarun da suke sun mutu. Kuma kowane mutum ya halatta a ce a yanzu yanzun nan mutuwa ta zo masa. Ba wanda zai iya bugan ƙirji ya ce ai ni ya ce ba zai mutu ba sai an jima. Babu. Babu. To don haka a cikin hadisin kaga akwai zaburarwa akan ayi ma mutuwa tanadi. To abu na shida, an ƙayyade da kan cewar ma haƙƙun ri'in muslim, haƙƙin mutum musulmi. Me fa'idar taƙayyudi da musulmi? Na'am, kafiri baya ciki. Saboda haka idan kafiri iya yi ma musulmi wasiya, ba za a zartar da ita ba. A to ai abin da ka faɗa kenan. Shi nake tambayar ka. In dai ka fitar da kafiri kenan, in kafiri ya yi ma musulmi wasiya, musulmi ba zai karɓi wannan dukiyar ba. Eh? Yawwa. To in haka ne, me yasa aka ce musulmi? Haƙƙin mutum musulmi.
Haƙƙin da aka ce wakila saboda wannan.
Me yasa aka faɗi musulmi?
Saboda an ce haƙƙi, shi kafiri da ba wani abu da za a yi masa. Abin shari'a tana yin da musulmi.
To shikenan, kenan kafiri ya fita.
Shi sai ko da ya yi ta inganta, amma ba halatta ta masa ba.
Oh, wato ba ɗora masa yi ba.
Ba ɗora masa yi ba.
Ba ɗora masa yi ba. Wato taklifin yana kan musulmi kenan. Eh, wato shi aka kallafa ma. Amma kafiri da wani dalili ne daban za a iya tabbatarwa, ba daga wannan hadisin ba kenan. Wanda yake kuma haka ɗin ne. Dan abin da ya sa, saboda kamar yanda Albaji rahmatullahi alai ya faɗa a cikin sharhin sana al-Muwatta, ya ce ana zartar da ‘yanci idan kafiri ya ‘yantar da bawa. In kafiri ya ‘yantar da bawa, ana zartar da ‘yancinsa. Saboda haka in yayi wasiya ma za a zartar da ita. Dalilin su kenan. Ijma'i, kiyasi ne akan ijma'i. Menene jami'in? Menene illar jami'a tsakaninsu? Menene al'asl a cikin kiyasin? Menene alfar? Al'asl shine ana zartar da ‘yantawar da kafiri ya yi ma bawansa. In kafiri ya ‘yantar da bawansa, za a zartar da shi. Wannan shine asali. Sai mu kiyasin wasiya kan cewa to kamar yadda za a ‘yantar da bawan da kafiri ya ‘yantar, haka nan za a zartar da wasiyar da kafiri ya yi. Zartar da wasiyar ita ce far'i. To mece ce illa? Don sa a kiyasi dama dole kana da al'asul, kana da alfar, kana da al'illar jami'a. Mece ce illar da ta haɗa? Na'am? Mallakar su da yayi?
Ya mallaki bawa da ya koyi yanta shi. Da haka dukiyar ma tashi ce, shi ke da ikon tasarrufi.
Wato jami'in shine kan cewa yin tasarrufi. Saboda haka idan ya ƙona dukiyarsa ma, sai a ce kafiri in ya ƙona dukiyarsa ba komai, ai tasarrufi ne. Mecece illar? Kowanne daga cikinsu ma'arufi ne, tabarru'i ne, ihsani ne. Jami'in cewa ihsani ne yayi, tabarru' ne. Ya ‘yantar da bawarsa, ‘yantar da bawa da yayi kyautatawa yi. Saboda haka yayin da yayi wasiya ma kyautatawa ce. Saboda haka kamar yadda kyautatawa take a cikin ‘yantar da bawa, tana nan a cikin yin wasiya. Saboda haka sai ita ma a zartar da ita kamar yadda aka zartar da ‘yantar da bawa da yayi. Shine kiyasin su. Shine kiyasin su. Wannan Albaji yake ya ambaci wannan. To sai daga cikin masail ɗin da suka zo a cikin wannan hadisin shine cewar wasiya za ta takan zamanto wajiba, mun ambata ko? To takan zamanto mustahabba. Yaushe take zamantowa mustahabba? Yaushe wasiya take zamantowa mustahabbi ne mutum yayi?
Lokacin da ya zama babu bashi.
Babu haƙƙin wani a kansa, kuma yana kwaɗayin samun ladan, yana kwaɗayin samun zai in kyautatawa ne zai iya yi yanzu. Amma yayin da ya zamanto yana kwaɗayin ya sadar da aikinsa na yanzu ya zuwa ga hatta bayan mutuwarsa a yi, to wannan mustahabbi ne. To sun takan zamanto makruha idan ya ji cewar akwai yawan lada, in ya zamanto yana ƙaunar barinta. Ko kuma takan zamanto mubaha, takan zamanto haramun. Yaushe wasiya take zamantowa haramun? Eh? Na'am?
In ta zama akwai mugunta a ciki.
In ta zamanto akwai mugunta, faman khafa min musin janafan aw ithman. In ta zamanto kaga janafan akwai mugunta kenan. To ta biyu kuma fa, aw ithman. Eh? Ya wasiya da aikin barna. Ya wasiya da aikin barna, ya ce wannan gidan nasa idan bayan mutuwarsa a mai da shi gidan kallo ko a mai da shi gidan disco. Eh. To wannan haramun ce, ba za a zartar da ita ba. Ba za a zartar da ita ba. Eh. To kun ga kenan al-ahkamul khamsa tana zuwa musu gabaki ɗaya. Eh? Eh. Yayi wannan. To menene sharaɗin ingancin wasiya? To saboda haka wasiyar mahaukaci ba za a zartar da ita ba. Sharaɗi biyu ne na wasiya a wajen malamai, kuma haka yake a mazhaban Malik. Al-aql wal hurriya. Ya zama yana da hankali kuma ɗa ne, ba bawa ba, domin bawa baya mallaka, tunda baya mallaka kaga ba zai yi wasiya ba. Amma in yana da hankali, shikenan wasiyarsa ta yi. Saboda haka yaro amma wanda yake mumayyizi, yana sanin tamyizi, yana sanin umarni da hani, zai iya wasiya ko ba zai iya wasiya ba? Zai iya wasiya, tunda yana da tamyiz. Tamyiz kuma far'i ne na al'aql, hankali. To mu je hadisi na biyu.
عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال:
Daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Malik kenan, radiyallahu anhu, qala, ya ce:
جاءني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعودني عام حجة الوداع.
من وجع اشتد بي.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mun, ya zo wajena, ya zo ya duba ni a shekarar hajjin bankwana daga wani rashin lafiya da ya tsananta gare ni.
فقلت.
Sai na ce, Ya Rasulallah.
يا رسول الله. قد بلغ بي من الوجع ما ترى.
To ciwo ya tsananta fa a gare ni irin yadda kake gani.
وأنا ذو مال.
Ni kuma ma'abucin dukiya ne.
ولا يرثني إلا ابنة.
Babu mai cin gado na sai ɗaya guda ɗaya, wato mai cin gado na da farali.
نعم. أفأتصدق بثلثي مالي؟
To na iya yin sadaka da kashi 2 cikin 3 na dukiyata?
قال لا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a.
قلت.
Sai na ce,
فالشطر يا رسول الله.
To rabi fa ya Rasulallah.
قال لا.
Fashatri, nan riwaya ta zo fashatri.
Na'am.
Ai bi shatri.
نعم.
Ko kuma fashatra.
نعم.
In atasaddaqu bi wato uti shatra ko kuma fashatru, duk fuskar uku ta zo a ciki.
نعم.
Na'am, to rabi fa ya Rasulallah.
قلت.
Qala la.
نعم، قال لا.
Sai ce a'a.
قلت.
Sai na ce, To sulusi fa.
فالثلث. قال.
Sai ya ce,
الثلث والثلث كثير.
To sulusin ai wato fa thuluthu maqbul.
نعم.
Ko kuma alayka bi thuluth din. To sulusin.
نعم.
Wa thuluthu kathir, kuma sulusin me yi sulusin yawa gare shi, sulusi me yawa ne, wato kakka ɗauka kan cewa sulusin kaɗan ne, sulusi me yawa ne.
إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير.
To kai fa ka bar magadanka suna mawadata.
خير من أن تذرهم عالة.
Shi ya fi alkhairi bisa ka bar su su zamanto wato talakawa.
يتكففون الناس.
Suna miƙa hannu suna bara wajen mutane.
وإنك لن تنفق نفقة.
Kuma kai Babu wani abu da za ka ciyar komai ƙanƙantarsa.
نعم، تبتغي بها وجه الله.
Kana neman yardar Allah da shi.
إلا أجرت بها.
Illa ujirta alaiha, ni a tawa nusar.
نعم.
A taku ujirta biha? Ha? To in ka ce illa ujirta biha, face an baka lada, ai bi sababiha.
نعم.
Saboda ita.
نعم.
In kuma ka ce ujirta alaiha, sai an baka lada a kanta.
نعم. حتى ما تجعل في في امرأتك.
Hatta abin da za ka sa a cikin bakin matarka.
نعم. قال.
Sai ya ce,
قلت يا رسول الله.
Sai na ce ya Rasulallah.
أخلف بعد أصحابي؟
Yanzu za a tafi a bar ni a baya bayan sahabbaina, bayan ƴan uwana muhajirai, ni a banna a Makka, su kuma duk sun tafi.
قال.
Sai ya ce,
إنك لن تخلف.
Kai ba za a barka a baya ba.
فتعمل عملا.
Sannan ka aikata wani aiki.
تبتغي به وجه الله.
Da kake neman yardar Allah da wannan aikin.
إلا ازددت به درجة.
Face ka ƙaru da shi da daraja, martaba.
ورفعة.
Da ɗaukaka.
ولعلك أن تخلف.
Kuma An tukhallafa.
أن تخلف. نعم.
Wala'allaka.
أن تخلف.
Kuma kai wato ana ƙauna, ƙauna ce akan abakka, wato ka rayu hatta bayan abokanka.
نعم، حتى ينتفع بك أقوام.
Har waɗansu mutane su amfana da kai.
ويضر بك آخرون.
Wa yadurra bika.
نعم. ويضر بك آخرون.
Waɗansu kuma su cutu da kai.
اللهم.
Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah.
أمض لأصحابي هجرتهم.
Ka zartar ma da sahabbai na ladan hijirarsu.
ولا تردهم على أعقابهم.
Kada ka mayar da su su koma baya akan digadigansu.
لكن البائس سعد بن خولة.
Sai dai wanda ya zamanto shine mutuwar ta zo masa, wato wanda ya zamanto cewa an yanke ƙauna da shi, shine Sa'ad ibn Khawla.
يرثي له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن مات بمكة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan mutuwarsa cewa ya mutu a Makka, shine ya mutu a Makka, ba shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ba. Wannan hadisi asali ne babba a cikin babin wasiya, shine alwasiyatu bithuluth. Shi dai rawinsa dai kamar yadda muka sani Sa'ad ibn Abi Waqqas, tarjamarsa ta taba gabata ko? Shine Sa'ad ibn Malik ibn Wuhayb az-Zuhri, kabilar su ɗaya, gidan su ɗaya, kabilar su ɗaya da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Banu Zuhra suke. Kuma wannan hadisin ‘ya'yansa suka ruwaito wannan hadisin, daga ciki akwai Amir ibn Sa'ad, a hadisin sa yana cikin Muslim, yana cikin Bukhari da Muslim. Haka zalika da Aisha bintu Sa'ad, ita ma hadisin ta yana cikin Bukhari, zai zo a cikin Kitabu Tib. Haka zalika da Muhammad ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas da Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, duk sun ruwaito wannan hadisin.
Malam, bayan wannan ne ya haife su?
Na'am, bayan su ne, bayan ta ne, bayan wannan ne. Bukhari ya ambaci wannan hadisin a wurare daban-daban, bari mu ƙyale mu tsallake wajen. Ya ce nan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ziyarce ni, ya mun dubiya. Ya uduni ada, ana cewa ada maridan idan mutum ya je dubiya, kamar ya je ya komo, saboda bisa al'ada wanda yake ba shi da lafiya ana zuwa a gan shi, a sake zuwa a gan shi, shi yasa ake ce ma ake cewa ada ya udu, wato ya zo ya duba ni a shekarar hajjin bankwana saboda wani rashin lafiya da ya tsananta a gare ni. To kun ga a cikin wannan akwai irin rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake inda yake bibiyan halin sahabbansa da kuma tawalu'unsa, yanda zai tashi ya je har wajen ɗaya daga cikin sahabbansa ya ziyarce shi yayin da ya je ya masa dubiya. Fa'idar shi zuwa a duba mara lafiya yana daga cikin haƙƙinsa, kamar yadda ya zo a hadisin Albara ibn Azib, haqqul muslimi ala muslim sit, daga ciki aka ambaci wato an ya'udahu idza marid, ya je ya duba shi idan ya rashin lafiya. Fa'idar wannan shine kai masa addu'a, bayan kai masa addu'a kuma kai izina da duba da halin da mara lafiya yake ciki, sannan kuma da ƙulla zumuncin soyayya a tsakani, don wanda yana kwance a gadon rashin lafiya duk wanda ya je ya duba shi ba mantawa da shi. To kun ga zai daɗa ƙara ƙarfin alaƙa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana zuwa ya yi dubiya ga marasa lafiya daga cikin sahabbansa, wanda ya nuna kan cewa wannan sunna ce. Bayan kuma gashi dama yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. Sannan a cikin wannan ya faru ne a shekarar hajjin bankwana. Shekarar hajjin bankwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da ya je aikin hajji, amma har ya samu lokaci da zai je ziyarar mara lafiya. Amma kaga ba a ruwaito tun da ya je aikin hajji, ba a ruwaito ya taho daga Hijun ya je ya yi sallah a cikin harami ba, tun bayan da ya tsawafi ya yi sa'ayi ya dawo Hijun ya zauna. Ba a ruwaito ya sake zuwa harami ba sai ran da aka dawo daga Makka ranar babban sallah, ranar tawaful ifada. Domin kaga da ya rinka zuwa harami da mashaqqar ta isa. Yanzu ma bai je ba, a ruwaito ya je ba, irin wahalar da za ka ga alhazai ana sha a haukan tudun Ta'abana ɗin nan dan aje a samu sallah a harami. Yana da kyau, dan duk malamai daga baya sun faɗa kan cewa mai hajji in ya je ya yawaita sallah, ya yawaita dawafi a cikin harami. Amma kaga tare da bai yi wannan ba, amma ya je ya yi dubiya ta mara lafiya, ya bar zuwa ya yi dawafi, amma ya tattaka ya je ya yi ziyarar mara lafiya sallallahu alaihi wasallam. To sannan a cikin faɗin Sa'ad da ya ce qad balaghani alwaj'u ma tara, rashin lafiya ya isa, ya kai matuƙa da kake gani gare ni, ya nuna kan cewa babu laifi idan mutum ba shi da lafiya ya ce wallahi ina shan wahala. Idan ya zamanto ya faɗe shi Ba ta fuskar rashin yarda da ƙaddara Allah ba, ko nuna baƙin ciki da ɓacin rai da abin da Allah ya ɗora masa. In ya faɗa ne don faɗan halin da yake ciki, saboda a san tsananin da yake ciki, don kwaɗayin ai masa addu'a kan Allah ya kawo masa sauƙi, kan Allah ya yaye masa, babu laifi. Tunda inda da laifi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɓi Sa'ad yayin da ya faɗi wannan. Haka zalika a cikin faɗinsa da ya ce ana zumal, a wata riwaya ya ce wa ana zumalin kathir, ni mai dukiya ce mai yawa. Babu laifi mutum ya faɗi wannan in Allah ya bashi dukiya. Yana cikin at-tahaddathu bi ni'matillah, mutum ya zarta da ni'imar Allah. Ba kullum ƙoƙari kake yi ka ɓoye abin da kake da shi ba, kar ka bari mutane su san abin da kake da shi, ka faɗa tahaddusan bi ni'matillah. To na dan shine dan kar a damu mutum. To nan ya ce babu mai cin gadonsa sai ya. Nan bayan yana da akwai 'ya'yan 'yan uwansa da za su ci gadonsa, amma su da asibci ne. Amma wanda zai ci gadonsa da farali yarsa ce kawai, ita za ta ɗauki rabin dukiyar, rabi kuma a raba ma asibansa. To ganin kan cewa ita ce kawai, shine sai ya ce shi zai yi sadaka. A wata riwayar, ba wadda take ba wannan riwayar ba, bal riwaya ce a cikin riwayar Bukhari wadda na'am, riwayar Sa'ad ibn Ibrahim ya ce usi bi mali kullahu, ne wasiya da dukiyata dukkaninta. Amma kun ga a wannan riwayar sai ya fara da sulusain, to a dole a karɓi ziyadar. Ya ce ne zai sadaka da dukiya, zai wasiya da dukiyarsa gabaki da. To wannan shine shahid din, zai yi wasici, wato kyautar da mutum yayi lokacin da yake kwance ba shi da lafiya tana ɗaukan hukuncin wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Wannan ya daga cikin rahamarsa, rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin abin da Allah ya sanar da shi na hangen nesa, da kuma abin da yake wajibi kamar yadda zai zo na kan cewa mutum ya yi tanadi. Kada mutum ya ce zai ƙi yin tanadi, zai ƙi kula da bayansa. Da ya ce zai sadaka da dukiyarsa gabaki ɗaya, ce a'a, ya hana shi. Wanda ya nuna kan cewar bai halatta mutumin da yake wato zai yi wa mutumin da yake rashin lafiya, wadda rashin lafiyar da take ake ganin za ta iya zamantowa ta ajali, bai halatta mutum ya sadaka da dukiyarsa gabaki ɗaya ba a lokacin. Bal a lokacin nan ma ya shigar da wani magaji a cikin magadansa bai halatta ba, don saboda kada ya tawaye musu rabonsu na gado. Saboda haka idan shi yasa aka ce ba zai yi aure ba, auren da ya kulla a lokacin nan ba za a zartar da shi ba sai idan magada sun yadda. In ba su yadda ba, to sadakin da aka bayar sai ya zamanto daga rabon wanda ya yadda ne daga cikin magadan. To amma wannan a haka yake a zahiri. Lokacin da muke rubuta dokar rayuwar iyali, muka fita daga, muka ɗauko ƙauli da ya saba wannan, muka ce a haƙiƙa duba da irin yanayin da ake ciki yanzu, za a samu mutum dattijo ya je yana kwance a asibiti, a samu wata nurse mai tausayi ita take kula shi, 'ya'yan da matan duk sun ƙyale shi, ya zama cus, ba wanda zai kula da shi. Ya ga tana yin kula da shi, sai ce shi kwa ɗaura musu aure. Sannan ka zo ka kawo masa ayar wasiya, ce a ka kawo masa hukuncin wasiya cewa ai a mazhaban Malikiya ba zai iya aure ba, bayan a lokacin aure shine maslaharsa, babu kuma wani wanda zai iya masa wannan. In ka hana shi, an shiga cikin haƙƙinsa, an shiga cikin haƙƙinsa. To ya tafi zuwa ga thuluthain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ya ce a thuluth ba, ya ce thuluthi to kai, kuma thuluthi yawa gare shi. To daga nan aka samu ka'ida cewa shine haddul kathrati wal qilla. Duk abin da ya kai thuluthi ana ɗaukan sa cewa abu ne mai yawa, ana ɗaukan sa kan cewa abu ne mai yawa. Abin da bai kai sulusi ba sai a ɗauke shi kaɗan, sai a ba shi hukuncin taba'iyya, ake ce masa wanda ake cewa attabi' tabi'. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa masa cewa ai ba wai kawai idan yayi wasiya ba ne da dukiya ya zamanto cewar zai samu lada, bal duk abin da yayi Duk abin da ya yi na ciyarwa, hatta ciyar da waɗanda suke wajibi ne ya ciyar da su, in dai yana neman yarda Allah da wannan, zai zamanto Allah zai ba shi lada a kai. Saboda haka ba sai ya yi wasiya ba ne zai samu lada. Sai aka ɗauki abin da yake mafi nisa daga abin da za a ɗauka ibada ne, shine abin da mutum zai sa a bakin matarsa. Saboda galibi yayin da zaka gutsuri loma ka sa a bakin matarka a lokacin ai wasa ake ko muda'aba ake, kuma an san irin shirin da kake yi, in kai ka san irin abin da kake shiryawa. Kaga ana maganar hazzin nafs ne a lokacin nan, rabanka kawai kake dubawa. To amma idan kai wannan, in dai kana neman yardar Allah, ka ce to yanzu maimakon in je in zauna ina hirar daba ko kuma abin da waɗansu waɗanda su suka zamanto abin nan shaidan ya yi musu fitsari a ka, suka zamanto watakila suna can club tare da wata misisi, maimakon ya yi wannan shi gashi da matarsa yana haka. To kaga da wannan tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ma za a baka lada a kai. Kuma ya ce masa ya bar iyalansa suna cikin wadata shi ya fi bisa ya bar su wato suna cikin talauci suna roƙon mutane. Kenan mutum ya yi tanadi ga abin da wato ya tanadi ga iyalansa bayan mutuwa yana da kyau. To yana daga cikin wannan irin abubuwa da duk mutum zai yi na tanadi na yi musu waƙafi, kamar yadda sahabbai suka yi waƙafi ga iyalansu, kamar Urwata bin Zubair ya yi waƙafin wani gida, ya ce duk wadda take ‘yar tsatsonsa daga cikin zuriyarsa mace wadda aka sake ta ko mijinta ya mutu ya barta bata da inda bata da matsuguni, ta zo ta zauna a nan. Kun ga yanzu da yawa daga cikin musifar da muke samu kenan. A zuɗazun nan wata mace aka zo aka kawo mana a filin sukuwa, ita da 'ya'yanta, kuma 'ya'yanta 'yan ƙanana 'yan mata, a filin sukuwa suke kwana. Kuma rigimar gado ce, ba wai ubansu mijinta ya rasu ya barta babu gado ba. Rigimar gado suka haɗu da waɗansu fitinannu aka ƙwace aka raba su da gadon nasu, ba su da inda za su zauna a filin sukuwa. To mutum ya yi ma iyalinsa, ya yi ma magadansa tanadi, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, innaka an tazara warasataka aghniya khairun min an tazarahum ala yatakaffafuna an-nas. Kai musu tanadi. Yana daga cikin tanadi, kun ga ana maganar life insurance ko? To su a tsarin musulunci ba life insurance ake ba, family takaful haka ake kiransa, family takaful. Ka yi takaful wato yayin da kake da wadata kana aje kuɗi, kana aje kuɗi, cewa duk wanda kafin in ka ɗauki cewa shekara 5 za ka yi kana ajiyewa, a cikin shekara 5 ɗin nan idan rai ya yi halinsa, to za a ce daga wannan contribution ɗin ga abin da za a tattara a ba ma duk wanda ya rasu. Saboda haka dan za a ɗauka ba kowa ne zai rasu cikin shekara 5 ɗin ba, wanda duk ya rasu sai a ɗauko a bashi, wanda kuma bai rasu ba abin da ake warewa daga ciki ake juyawa sai ya zamanto kamar ajiya ce ake masa. Shi wannan in ya cika shekara 5 in ma yana da rai zai ɗauki kayansa, in ko ba shi da rai abin da ya bayar dama ya bayar da shi ne a matsayin shi a matsayin gudumawa da yake sawa a asusu, cewa ko da rai zai halinsa sai a ba magadansa wannan abu. To shi yasa ma ba a ba shi hukuncin gado, ba a ba shi hukuncin gado, ba gado ba ne wannan, kyauta ce da ake yi ma mutum bayan mutuwarsa, ba kuma kyautarsa ba ce. Ba a ba shi hukuncin gado, ba a ba shi hukuncin wasiya. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa bishara da ya ga damuwarsa. Damuwarsa shine za a bar shi a Makka, bayan Makka ya barta da hijira. In aka bar shi a Makka har ya mutu a Makka, zai zamanto kan cewa ya mutu ba a ƙasar da ya mutu a ƙasar da ya guje ta, ya mata hijira saboda Allah. Saboda haka zai ga kamar wannan zai ɓata masa aikinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka zartar ma da sahabbai na hijirarsu. Kuma ya ce masa la'alla in an barka Allah zai tsawaita maka rai. Kamar yadda a wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗaukaka ka, wato Allah zai ɗaukaka ka, zai ɗaukaka rayuwarka har mutane su amfana da kai. Domin shi ya fito Qadisiyya, shi ya ci Farisa, ya buɗe Farisa, aka samu ganima mai yawa, kuma waɗansu suka cutu saboda shi, Farisawa da ba su musulunta ba aka karkashe su. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ishara da wannan.
Sai da ya rayu bayan Hajjatul Wada shekara 45 ko 48, tunda an yi saɓani ya rasu ne a shekara ta 55 bayan hijira ko 58. Kaga aka ce 55 ne, kaga ya rayu shekara 45 bayan wannan rashin lafiya. In kuma ya mutu a shekara 58 ne, ya rayu 48 bayan wannan rashin lafiya. To kuma a cikin wata riwayar ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannunsa akan fuskarsa, ya shafa fuskarsa, ya biyo hajjikinsa, ya ce Allahumma shfi sa'ada har sau uku, Allahumma shfi sa'ada, Allahumma shfi sa'ada. Ya ce Allah ka warkar da Sa'ad. A wata riwayar ma ya ƙara da bayan wato wannan addu'ar da ya yi da shifa, ya ce masa kuma bayan wannan
Ya ƙara ma lafiya.
Allahumma salli ala amin. To almuhim dai wato saboda addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, shi yasa nake so in gano ta da ya masa. Bayan ya ce masa Allahumma shi sa'adan sau uku, ya ƙara da wata addu'ar. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. To in Allah ya sa na gani darasi mai zuwa sai in gaya mana insha Allah, insha Allah. Ya yi masa to wannan ya nuna abin da ake so da shugaba kan idan ya je kan wato musulmi in ya je dubiya ya addu'a ga wanda ga mara lafiya din, saboda ya samu saboda ya nema kwaɗayin kan cewar Allah ya karɓi addu'arsa ya samu ashifa. To ina waɗannan su ne sai aka yi ambaci Sa'ad ibn Khawla, shine Allah ya rasu, shi ma yana daga cikin muhajirin. To amma shi ya rasu a Makka, ba shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ba. Na'am. Na'am. Sa'ad ibn Abi Waqqas? A'a. Shi dai Iraq ya buɗe. Iraq, Alqadisiyya, a yaƙin Alqadisiyya, a Mada'in capital ɗinsu kusa da yadda Baghdad take ne yanzu. Kusa da inda Baghdad take. Kuma ai shi ne ya zauna ɗin a nan a Kufa. Ya zauna a Kufa har sai da Sayyidina Umar ya ɗauke shi, saboda mun dai san kissar tasa na sharrin da aka je aka yi masa cewa baya yin adalci, wai har sallah ma bai iya ba. To tuntuni mun wuce lokacin mu ko? Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Amin.
Amin.
Ƙara lafiya.